أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu daga ko'ina a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ci gaba a kan karatun da muka fara watan azumin da ya gabata na tafsirin Alƙur'ani a ƙarƙashin littafin Tafsirul Jalalai. Dama tun lokacin mun yi shauƙin ya zama za a ci gaba, ba wai sai watan Ramadan kaɗai ba, duk ranar Juma'a. To sai dai abubuwa da yawa, tafiye-tafiye da sauransu, ba su ba da dama an yi hakan ba, sai yanzu muka samu natsuwan yin hakan. Da fatan Allah ya azurta mu sabati da dawwama, ya yi amfani da mu wajen fahimtar da al'umma Alƙur'ani mai girma ingantaccen fahimta. Kamar yadda muka faɗa a karatuttukan baya, babban manufanmu da wannan karatun shine kusanto da ma'anonin Alƙur'ani zuwa ga musulmai da amawa da ɗaliban ilimi. Shi yasa muke haɗa uslubai biyu a lokaci ɗaya. Uslubin farko shine za mu fara karanta ayoyin Alƙur'anin, mu yi tarjaman su, mu kusanto da su zuwa ga mai saurare. Sannan ba wannan na amawa kenan, na kowa da kowa. Sannan bayan nan sai mu karanta abin da ke cikin littafin, mu yi ƙoƙarin kusanto da shi zuwa ga ɗaliban ilimi gwargwadon yadda Allah ya hore yin haka. A karatukan da suka gabata, Allah ya hore mana karanta Suratul Fatiha ga baki ɗayanta a watan azumin gaba ɗaya, duk da zama shida kawai muka yi, karatun ya taƙaita akan tafsiru Suratul Fatiha. Yanzu kuma insha Allahu za mu shiga cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara ita ce sura ta biyu daga cikin surorin Alƙur'ani, kamar yadda aka jera surorin Alƙur'ani a ƙarƙashin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wahayin da Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan yadda za a jera Alƙur'ani. Surar farko ita ce Fatiha, sura ta biyu Suratul Baqara. Ita wannan Suratul Baqara ɗin jinta take kaman Alƙur'anin ne gabaki ɗaya aka taƙaita shi a ƙarƙashin sura ɗaya. Suratul Baqara ita ce surar da ta fi tsawo a cikin Alƙur'ani. Ita ce surar da ta ƙunshi mafi yawancin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Ta ƙunshi mafi yawancin abin da Musulunci ya ƙunsa. Sura ce wadda farko ta fara magana a kan jauharin Musulunci, wanda shine Alƙur'ani, girman Alƙur'ani da matsayin Alƙur'ani. Sannan bayan nan ta karkasa mutane game da mu'amala da Alƙur'ani. Akwai waɗanda suka yi imani da Alƙur'ani cikakken imani, suke aiki da Alƙur'ani kamar yadda Alƙur'anin ya koyar. Na biyu kuma waɗanda suka kafirce ma Alƙur'anin ƙuru-ƙuru, ba su yadda da shi baki ɗaya ba, ba su yadda daga wajen Allah yake ba, ba su yadda da abin da ke ciki ba. Na uku kuma su ne waɗanda suka tsaya a tsakiya, suna ta kokonto, suna shakka. Wani lokaci kamar za su yi imani su shiga cikin muminai, wani lokaci kuma su karkata zuwa ga kafirai su nuna ba su yadda ba. Munafukai kenan, wanda Karkasuwan mutane game da Alƙur'ani kusan haka yake game da kowane ɗan adam. A sanda zai karkasa mutanen da yake mu'amala da su, zai ga sun kasu kashi uku. Masoya na haƙiƙa, wanda cikinsu da filinsu masoya ne, suna son ka, sun yadda da kai, suna tare da kai 100% a ciki da ɓoye. Na biyu kuma su ne maƙiya, waɗanda suka fito da ƙiyayyen nasu a fili, suna ƙinka, ba sa son ka, suna son cutuwarka, suna son duk wani abu da zai cutar da kai. Na uku kuma su ne ‘yan tsakiya, baya son ka a zuciyarsa, amma kwaɗayi da tsoro ya sa ba zai iya fito da ƙiyayyen ba. Kwaɗayin wani abu da yake sa ran zai iya samu a wajenka ya hana shi ya fito da ƙiyayyen nashi. Ko tsoron wani abu da yake tunanin zai iya faruwa daga wajenka ya hana ya fito da ƙiyayyen nasa. To haka mutane suke game da komai, musamman Alƙur'ani mai girma. Wasu sun yi imani da shi cikakken imani, sun yi riƙo da shi 100%. Wasu kuma sun kafirce masa, sun nuna yaƙi game da shi ciki da waje. Wasu kuma sun tsaya a tsakiya, munafukai kenan. Hakanan Baƙara, Suratul Baƙara, bayan ta faɗi girman Alƙur'ani, ta magana akan mutane da suka karkasu zuwa waɗannan gidajen. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira zuwa ga abauta masa. Bayan a farkon suran ishara akan imani ya zo, babban rukuni a musulunci imani, da musulunci shi ma da abin da musuluncin ya ƙunsa na sallah da fitar da zakka. Sannan a can gaba magana akan azumin watan Ramadan da magana akan aikin haji shi ma zai zo. Hakanan magana akan aikin umara, nafila kenan, ya zo, magana akan azumin nafila, magana akan sadaka na nafila, magana akan taimakekeniya, magana akan halas da haram. Kusan duk abun da musulunci ya ƙunsa, Suratul Baqara ta yi magana a kan shi, ko dai filla-filla ko ta babin ishara. Har babban malami al'allama Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin littafinsa Ahkamul Qur'an yana cewa Suratul Baqara ta ƙunshi umarni ɗaya bayan ɗaya, ku yi kaza, ku yi kaza, har guda 1000. Ta ƙunshi hani ɗaya bayan ɗaya, ku bar kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, har guda 1000. Umarni 1000, hani 1000 a cikin Suratul Baqara kaɗai. So Suratul Baqara ita kaɗai musulmi ya santa 100%, to kaman ya san Alƙur'ani ne 100%, don kusan ta taɓa komai na Alƙur'ani. Duk abin da zai zo bayan Suratul Baqara zai ƙara bayani ne da ƙara fito da wani abu da aka faɗe shi a cikin Suratul Baqara. Wannan sura ta Suratul Baqara sura ce wadda ta sauka, Allah ya saukar da ita zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina. Tana daga cikin surorin da ake kiransu da suna Almadaniya, surorin da suka sauka bayan hijira. Suran da ta gabata, Suratul Fatiha, ita makkiya ce, kafin hijira ta sauka, duk da wasu malaman suna kallon ta ƙara sauka ma bayan an yi hijira. Saboda haka makkiya ce duba ga saukanta na farko, madaniya ce duba ga saukanta na biyu. Wannan suran tana da ayoyi da yawa, wanda malamai sun yi saɓani wajen haddada yawan ayoyin. Wasu malaman makaranta Alƙur'ani sun ƙirga ayoyinta 284. 284. Su ne makarantan ƙasan Sham, kamar su Abdullahi ibn Amir kenan. Mushafin mutanen Sham Ya karkasa ayoyin Suratul Baqara zuwa 284. Su kuma mutanen Basra a wajensu, wato ita Suratu Al-Baqara tana da ayoyi 285. A wajen makarantan Sham 284. A wajen makarantan Basra, afwan, makarantan Basra ba da 85 ba, 87, 287 a wurinsu. A wajen makarantan Kufa 286. A wajen makarantan Hijaz 285. Makarantan Hijaz, Makka da Madina, Ibn Kasir da Nafi' hadda a ga yanan da suna Ja'far ko Abu Ja'far Al-Madani, tana da ayoyi 280 da wato shida. A wajen makarantan Kufa 280, a wurin makarantan, afwan, a wajen makarantan Hijaz 285, a wajen makarantan Kufa 286, a wajen makarantan Basra 285, a wajen makarantan Sham 284. Babban malami Al'allama Al-Feroz Abadi a cikin littafinsa Basair Zawi Tamyiz fi Lata'ifi Al-Kitab Al-Aziz yana cewa lissafin mutanen Kufa ya fi rinjaye, saboda lissafin su yana tabbata, yana daidai da riwaya ingantacciya da ta fito daga wajen Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Wannan sura tana farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar yadda kowace sura ta Alƙur'ani take farawa da Bismillahir Rahmanir Rahim, banda Suratu Tauba kadai. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Alif Lam Mim, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Wa'annan su ne ayoyin farko wanda suka zo a wannan sura mai albarka, wanda kusan karatun yau insha Allahu a kansu zai gudana. Kalma ta farko da ta zo a wannan sura ita ce kalman Alif Lam Mim. Malamai suna da maganganu masu tsawo akan me ake nufi da wannan kalmar. Ba saɓani a wajen malaman Alƙur'ani da cewa Alif Lam Mim ɗin nan yanki ne daga cikin Suratul Baqara. Amma suna da saɓani akan cewa aya ce mai zaman kanta ko yanki ne na ayar da ta biyo baya. Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan gaba ɗaya aya ɗaya ne ko Alif Lam Mim kaɗai shine aya? Akwai saɓani akai. Kamar yadda suke da saɓani wajen haddada me ake nufi da ma'anan wannan kalmar Alif Lam Mim ɗin. Ra'ayi mafi inganci wanda ya fi dacewa a faɗa musamman a wannan maƙam ɗin da muke, yana daga cikin abubuwan Alƙur'ani da babu wanda ya san haƙiƙanin me ake nufi da shi. Alif Lam Mim babu wani wanda ya san haƙiƙanin me ake nufi da shi. Duk malaman da suke ta ƙoƙarin magana a kai kusan maganganu ne waɗanda suke kama da abin da Hausawa ke ce mai kacici-kacici. Yani lalibe ne, ba wani aiki ne da bincike na ilimi ba wanda za a iya dogara da wata gamsasshiyar hujja a ce ga ma'anarsa. Saboda shi kalman Alif Lam Mim Ba kalma ce ta Larabci ba wanda aka san Larabawa suna amfani da ita, aka san ma'anan da in Larabawa sun faɗi shi suke nufi. Ya zo a cikin Alƙur'ani wanda ba a saba jin wannan kalman a wajen Larabawa, balle a san ma'ananta ta ƙarƙashin ƙa'idoji da ilimin Larabci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kuma bai fassara ba. To ba mu da wani hanyar da za mu iya sanin me ake nufi da wannan, face sai dai mu faɗi abin da suke cewa Allahu a'lamu bi muradi. Amma a duk sanda aka dage sai an faɗi me ake nufi, to zai zama lalibe ne da kacici kacici, wanda shi kuma a ilimi ba lalibe. Wani malamin mu, Allah ya ƙara masa lafiya, Dr. Ibrahim Al-Khuli radiyallahu an, yakan ce a sanda ya jefa tambaya ga ɗalibai, yana cewa na'am sariha aw la muriha wal ya'su ihdar rahatai. Ma'ana ko dai na'am ka sani ka faɗi amsa, ko kuma baka sani ba. Amma lalibe ba aiki ne na ilimi ba. Yani yaro ka jefa tambaya a aji, kowa ya ɗaga hannu yana kacici kacici, ko da ya dace bai kamata a bashi tukuici ba, dukansa ya kamata a yi, saboda kacici kacici yake yi. Kaman a sallah, wanda ya yi sallah ta babin kacici kacici, bai je ya koyi yadda ake sallah ba, bai karanta yadda ake sallah ba, kawai ya kwatanta ne ya yi sallah. Ko da ya dace ya yi sallan yadda Allah yake so a yi, ba za a ba shi ladan sallah ba, saboda bai yi shi a ilimi ba, bai yi shi a ilmance ba. Hakanan Alƙur'ani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da duk wani abu na ilimi, sanda ka zo kake magana a kai ba a ƙarƙashin ilimi ba, ko ka dace da daidai ba za a baka lada ba, saboda baka gina shi akan ilimi ba. Dole ya kasance a sanda za ka tabbatar da wani abu ko za ka kore shi, ya zama kana da wata madogara wadda duk wanda ya ji wannan madogaran naka ya sa lura ya fahimta da kyau, zai fahimci abin da ka fahimta. Amma a sanda za ka faɗi wani abu ka ce shi ake nufi, kuma babu wani madogara wanda za ka iya nunawa wanda in an duba za a gano abin da ka gano, to mas'ala ce wadda a ilmance ba ta da wuri yadda ya kamata. So alif lam mim ba wani hakikanin abin da za a faɗi a ce shine ma'anansa, sai dai wallahu a'lam. Bayan wannan kalman sai Allah ke cewa zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wannan babban littafin da ake karanta muku ko kuke karantawa, la raiba fihi, baya kamata wani yayi shakka ko yayi kokwanto akan gaskiyarsa, akan cewa daga wajen Allah ya fito. Babu wani makhluki da ya isa ya iya samar da wani abu mai kama da shi ballantana shi. Zalikal kitab, wannan babban littafin mai suna Alqur'ani da kake karanta ko ake karanta maka, la raiba fi, baya kamata ga wani mai hankali ya zama yana da wani kokwanto ko shakka game da shi, ballantana ya iya ƙaryata shi. Babu kokwanto, babu shakka a kansa. Ma'anan babu kokwanto, babu shakka, bai kamata a ce wani yana shakka akan gaskiyarsa ba. Yani kamar yadda Allah ke cewa a wata aya, afillahi shakkun fatiris samawati wal ard. Yanzu a iya yin shakka akan Allah? Yanzu hankali zai iya kamawa a ce akwai wani mutum da yake shakka akan cewa akwai Allah ko ba Allah? Bai kamata ba. Wannan istifham ne inkari. Ma'anan afillahi shakkun, laisa fillahi shakk. Babu kokwanto akan Allah. Akwai wanda suke kokwanto akan Allah, sun ma ƙaryata cewa akwai Allah, ba su yadda akwai Allah ba. Suna yi ne a ƙarƙashin sarrai da jahilci. Amma da za su yi amfani da hankalinsu, za su tabbatar ma cewa baya kamata ya zama akwai wani mutum, akwai wata halitta da za ta iya shakka akan cewa akwai Allah ko ba Allah. To haka nan wannan Alƙur'anin mai girma, duk wanda ya sanya lura, Da hankali zai tabbatar ma cewa wannan Alƙur'anin ba wai magana a ƙaryata shi ba, ko kwanto akan gaskiyarsa ma bai kamata a samu wanda yake yi ba. Zalikal kitab, wannan babban littafin, la raiba fi, baya kamata a samu wani wanda yake shakka ko kokwanto a kansa. Hudan lil muttaqin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa tabbas wannan littafin shiriya ne. Ma'ana abu ne wanda yake zama sanadin shiriya, hanyar shiriya ne, abu ne wanda ake samun shiriya ta ƙarƙashinsa. Hudan shiriya ne, mai shiryarwa ne, lil muttaqin, ga waɗanda suke jin tsoron Allah, ko Allah ya rubuta cewa a nan gaba za su zama masu jin tsoron Allah. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu jin tsoron Allah a lokacin da muke ciki, ko kuma waɗanda nan gaba za su iya zama masu jin tsoron Allah. Mutane dama sun kasu kashi uku. Akwai wanda yake mai jin tsoron Allah a lokacin da yake ciki. Akwai wanda baya jin tsoron Allah, amma Allah ya rubuta cewa nan gaba zai gane gaskiya ya zama mai jin tsoron Allah. Akwai wanda kuma bai jin tsoron Allah, kuma muƙaddari na Allah ya rigaya akan cewa ba zai taɓa zama mai jin tsoron Allah ba. Mutane sun kasu kashi uku: mai jin tsoron Allah a halin da muke ciki, ko wanda zai iya jin tsoron Allah a gaba, ko wanda ba zai taɓa zama mai jin tsoron Allah ba. To su waye Ƙur'ani ke zaman musu shiriya, suke shiryuwa da Alƙur'ani? Mutane biyu: wanda yake jin tsoron Allah a halin da ake ciki, da wanda nan gaba zai iya zama mai jin tsoron Allah. Amma shi na ukun shine wanda baya shiryuwa da Alƙur'ani. A ƙarke ma ko da ya san Alƙur'ani, ko da ya haddace Alƙur'ani, ko da ya san ma'anonin Alƙur'ani, sai dai ya yi amfani da Alƙur'anin wajen ɓacewa da lalacewa da rusa duniyarsa da lahirarsa. Amfani da Alƙur'ani baya yiwuwa sai da tsoron Allah. Wanda baya jin tsoron Allah, duk yanda ya san Alƙur'ani, duk yanda ya haddace Alƙur'ani, a ƙarke wannan Alƙur'anin zai zama masa sanadiyyan halaka ne, zai zama sanadiyyan rushewan duniyarsa da lahirarsa. Kamar yadda muke kallo a waƙi'inmu na yanzu. Za a ga wanda yake masanin Alƙur'ani, mahaddacin Alƙur'ani, amma rayuwarsa ba ta da bambanci da wanda bai iya karanta Fatiha ba. Ya cuci wannan, ya zalunci wannan, ya ci mutuncin wannan, yaki halas, yaki haram. Ƙur'anin ma yana karantawa ne saboda Allah ya rufa mai asiri ya ta cutar da mutane. Ana Alƙur'anin ba dan lahirarsa ta kyau ba, ba dan samun aljanna ba, ba dan samun yardan Allah ba, a'a, Allah ya tarfa mai asiri, Allah ya ta biyan mai buƙata. Me ya buƙatar nashi shine cutar da bayan Allah. Kaga baya amfanuwa da Alƙur'ani kenan. Zalikal kitab, wannan babban littafin, la raiba fihi. Baya kamata a samu wani yana kokonto a kansa. Hudan lil muttaqin, tabbas wannan Alƙur'anin shiriya ne, mai shiryarwa ga waɗanda suke jin tsoron Allah a yanzu ko za su ji a nan gaba. Wannan ita ce ayar farko a surar, kuma jumlan farko a sura. Mun saba kamar yadda muka karanta Fatiha, bayan mun yi tarjaman ma'anan aya mukan yi mata li'irabi. Amma saboda fuskan da ya fi rinjaye shine gaba ɗaya ya zama ayoyi ukun duka jumla ɗaya ne, to mu fassara su duka, mu yi tarjaman su duka kafin mu yi li'irabin ayoyin. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Wannan babban littafin baya kamata a samu wani yana shakka ko kokonto a kansa. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu jin tsoron Allah, masu jin tsoron Allah a yanzu ko a gaba. To shi tsoron Allah wani abu ne wanda ba kowa ya san shi ba. A duk sanda aka ce tsoron Allah, so wani zai iya yin tambaya, me tsoron Allah? Me ma'anan tsoron Allah? Ko su waye masu jin tsoron Allah? Kamar mai tambaya ne ya yi tambaya, ya ce, ya Allah, su waye masu jin tsoron Allah nan wanda suke shiriwa da Alƙur'ani, Ƙur'ani ke zama musu shiriya?
Allah zai ba da amsan wannan tambayar, yake cewa allazina yu'minuna bil ghaib. Masu jin tsoron Allah nan, waɗanda suke shiryuwa da Alƙur'ani, su ne waɗanda suka yi imani. Me ma'anan suka yi imani? Suka yarda cewa akwai Allah. Suka yarda cewa Allah nan shi ya halicce su, shi ya halicci duniyan da suke ciki, shi ya halicci wurin da suke zama, shi ya halicci lokacin da suke rayuwa a ciki, shi ya halicci kowa da komai. Kuma kowa da komai ɗin nan a hannunsa yake. Babu wani abu wanda yake faruwa face sai ya san da faruwarsa, sai ya yadda ya faru. Kuma Allahn nan da ya halicce ka, ya halicci komai, kuma kowa da komai a hannunsa yake, bayan an mutu zai tada mutane ya musu hisabi da iqabi. Allahn nan shine ya aiko da manzanni, shine ya aiko da saƙo, ya farlanta maka aikata wasu abubuwa, ya haramta maka yin wasu abubuwa. Kuma imani da cewa a ƙarshen rayuwar nan bayan kowa ya mutu akwai tashin kiyama, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Waɗanda suka yi imani, suka cika imani, imanin nan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu shi a hadisu Jibril. Al-imanu an tu'mina billah. Kai imani da cewa akwai Allah, kai imani da cewa akwai mala'ikun Allah da Allah yake aiko su su kawo ma manzanni saƙo da ya sanya wasu abubuwa a hannunsa. Akwai wata halitta ta Allah mai suna mala'iku waɗanda suke da sufofin da Alƙur'ani ya sanar da musu kamar yadda za su zo. Kai imani da littattafan da Allah ya aiko manzanni da su. Kai imani da manzannin da Allah ya aiko. Kai imani da cewa akwai ranar lahira, akwai wuta, akwai aljanna. Kai imani da cewa wannan rayuwar da take tafiya da kake cikinta akwai wani abu da ake ce ma ƙaddara. Ma'anan ƙaddara, babu wani abu wanda ke faruwa wanda Allah bai san da shi ba kafin ya faru. Duk abin da ke faruwa Allah ya san da faruwarsa. Kuma babu wani abu da ya isa ya faru a saɓanin yadda Allah ya san shi. Kuma duk inda ka samu rayuwarka, Allah ya ƙaddara maka za ka samu kanka a ciki. A san da ka haɗu da abu mai kyau, ka gode ma Allah. A san da ka haɗu da mummunan abu, kada ka yi fushi da Allah. A san da ka haɗu da abu mai kyau, ka ƙara riƙe Allah da kyau, ka gode masa, ka roƙi ya tabbatar maka da wannan abun mai kyau. A san da ka haɗu da mare kyau shi ma, ka ƙara koma ma Allah, ka roƙi ya yaye maka. Shine cikakken ma'anan al'imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Duk abin da ya faru a rayuwarka, ka tabbatar ma cewa kana da mahalicci, mahaliccin nan da yake son ka fiye da yadda iyayenka suke son ka. Duk abin da ya faru da kai shi yake koma ma. A san da abu mai kyau ya same ka, ka gode ma Allah. A san da mare kyau ya same ka, ka roki Allah ya yaye maka. Kada kai fushi da Allah. Akwai wanda in rayuwa ta cakuɗe masa yake fushi da Allah. Shi mene ma Allah ya mun kaza? Mene ma Allah? Bai kamata abin da ya faru da ni ya faru da ni ba. Wannan fushi da Allah ne. Wannan shine imani. Allazina yu'minuna su ne waɗanda suke da imani. Me ma'anin suke da imani? Su ne waɗanda suka gasganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akan duk abin da ya sanar da su. Duk abin da ya fito daga wajen manzan Allah sun karɓa, sun yarda. Dama shine cikakken hakikanin imanin da wani ta'arifi. Manzan Allah ya yi ma imani ta'arifi wanda muka karanta ba da daɗewa ba. Akwai ta'arifin da malamai suka yi ma imani, shi ma babu karo. Shine al-iman tasdiqu rasulillah fi kulli ma akhbara bihi. Ka gasganta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan duk wani abun da ya sanar, duk abun da ya fito daga wajen manzan Allah. In kaga kana da ja a kansa, baka yadda ya fito daga wajensa ba. Amma in dai ya tabbata daga wajensa yake, ka yadda ka gasganta. Kaman Alqur'ani, hadisai mutawatirai, Hadisai ingantattu da ya tabbata maka cewa ingantattu ne, ka yadda da annabi akan su. Wannan shine ma'anar imani. Allazina yu'minun, su waye masu jin tsoron Allah nan? Waɗanda suke shiryuwa da Alqur'ani. Allazina yu'minun su ne waɗanda suke da imani. Imani ba da ma'anansa na Hausa ba. Bahaushe in ya ce wani baya da imani, kamar yana nufin wani baya da tausayi. No, imani a ma'anansa a musulunci, a larabce, shine ka gasganta manzan Allah akan duk abin da ya zo da shi. Yu'minuna bil ghaib. Allah. Me ma'anan bil ghaib ɗin nan? Malamai suna da fassarori da yawa akan me ake nufi da bil ghaib. Akwai waɗanda suke ɗaukan wannan ba'un ɗin ba'i ce ta ta'adiya. Suke mata fassara da cewa allazina yu'minuna bil ghaib su ne waɗanda suke imani da gaibu. Shine waɗanda suke imani da gaibu, ba'un ɗin ba'un ta'adiya kenan. Akwai waɗanda suke yin fassara da cewa bil ghaibi ɗin nan ma'anansa su ne waɗanda suka yi imani. Me imani? Imanin da annabi ya sanar da mu a hadisi. Waɗanda suka sifantu da wannan sifa. Bil ghaib, kuma wannan imanin da suka yi, sun yi shi ne a ƙarƙashin labarin da annabi ya ba su. Allah ya ma annabi wahayi, ba a gabansu aka yi ba suka yadda. Shine bil ghaibi din. Ma'ana waɗanda suka yi imani da abin da bai faru a gabansu ba. Ƙur'ani bai sauka a gabansu ba, suka yadda cewa daga wurin Allah yake. Suka yadda cewa Allah shi ya halicci kowa da komai ba tare da an halitta a gabansu ba. Suka yadda cewa idan an mutu akwai ranar lahira ba tare da sun je lahiran sun ga abin da zai faru ba. Bil ghaib, ta hanyar gaibu. Allazina yu'minun su ne waɗanda suka yi imani bil ghaib, ta hanyar gaibi. Ma'ana ba tare da sun sani. Wannan ba'un ɗin za ta zama mene kenan? Ba'ul isti'ana, ba ba'ul ta'diya ba. Wanda wannan ma'anan na biyu na fi natsuwa da shi. Allazina yu'minuna, ma'ana su ne waɗanda suka yi imani bil ghaibi, ta hanyar gaibi. Gaib, imani ta hanyar gaibu shine wani abu da ya tabbata daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yadda da shi ba tare da an yi a gabanka ba, ko akwai wata hujja wanda ka dogara da ita akan yadda da haka. Ka yadda ne kawai saboda ya fito daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata. Sifar su ta biyu kenan. Su masu tsoron Allah nan da Alqur'ani ke zama musu shiriya suna da wasu sifofi wanda sifofin nan ke bambanta su da waɗanda ba su ba. Sifa ta farko, suna da imani. Ma'ana sun yarda da duk abin da ya fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bil ghaib, ta hanyar gaibi. Dama ilimi yana tabbatuwa ne ta abubuwa guda uku. Alhissu, wan nazar, albahs kenan, summa alkhabar. Kamar yadda al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari ke tabbatarwa. Duk wani abu mai ansa sunan ilimi ana samun sa ne ta hanyar ɗaya cikin uku. Na farko alhis, shine abin da ka gani da idanka. Zaka tabbatar ma cewa akwai shi. Zaka tabbatar da cewa fari ne ko baki ne kalolinsa, abin da ake gani. Ko abin da ka shaƙa da hancinka, zaka tabbatar ma cewa yana da ƙanshi ko yana da wari. Abin da ka ɗanɗana da bakinka, zaka tabbatar ma cewa yana da zaƙi ko yana da ɗaci. Ido, ta hanyar ido ana samun ilimi. Abin da ka gani da idonka, gani ya kori ji, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Abin da ka shaƙa da hancinka, shi ma zai isar da ilimi zuwa ƙwaƙwalwarka. Abin da ka ɗanɗana da bakinka, shi ma zai isar da kai zuwa ga ilimi. Haka nan abin da ka ji da kunninka. Abin da ka taɓa da hannunka, za ka samu ilimi ta ƙarƙashin haka. Ka san cewa wannan abin yana da taushi ko yana da kaushi, yana da zafi ko baya da zafi. Wannan hanyar samun ilimi na farko kenan, alhissiyat.
Hanyar samun ilimi na biyu, annazar, amfani da hankali, bincike. Bincike, amfani da hankali, da amfani da ƙa'idoji na hankali, kiyasi, nazari, ta ƙarƙashin haka ka gano wani abu wanda da baka sani ba. Hanya ta biyu kenan da ake samun ilimi da ita. Hanya ta uku, khabar, labari, a baka labari. A baka labarin wani abu ya faru wanda ba za ka iya gano shi da hankalinka ba, kuma ta hanyar hissu, ta hanyar ganinka ko jinka ko shaƙanka ko ɗanɗananka ko taɓawanka baka samu wannan ilimin ba, sai ka yadda da shi ta hanyar khabar. Wannan shi ne gaibu ɗin bilghaib. Abubuwan da duk suke da alaƙa da imani mun yadda da su ne saboda yadda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda sun fito daga wajen manzan Allah. Da a ce ba daga wajensa suka fito ba, ba za mu yadda ba. Misali, ba wajen annabi ba, ba wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wani ya zo ya ce bayan an mutu akwai tashin alkiyama, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, ba za mu yadda ba. Wannan maganan za mu yadda da shi ne idan ya fito wajen wanda muka yadda cewa Allah yana masa wahayi, manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata. Sifar su na biyu, suna tsaida sallah. Wa yuqimuna as-salata, suna tsaida sallah. Me ma'anan tsaida sallah? Suna yin ta yadda Allah ya ce a yi, ta ƙarƙashin yadda manzan Allah ya koyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da yadda za a yi sallah, ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ga muna sallah, ina yin sallah. Iqamatu sala, yin ta yadda Allah yake so, da dawwama akan yin ta. Wannan sifar masu jin tsoron Allah na biyu kenan. Me tsoron Allah? Imani da sallah. Na uku, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ai wa yunfiquna mimma razaqnahum. Sannan suna ciyarwa, suna ba da sadaka, suna taimakawa da wani abu daga cikin abin da Allah ya yi musu arziki da shi. Ma'ana ba kai kaɗai kake cin abin da Allah ya baka ba. Duk abin da Allah ya baka kana amfanuwa da shi, kuma kana ba wani amfani da shi. Shi arrizqu a larabci bai taƙaita akan kuɗi ba. Arziki ba kuɗi kaɗai ba ne. Arziki ya shafi kuɗi, ya shafi ƙarfi lafiya na jiki, ya shafi ilimi, ya shafi kaifin basira. Duk arziki ne. Allah ya maka arzikin ƙarfi na jiki. Kana tafiya kaga wani ya faɗi, ka tada shi ka sa shi akan hanya. Ka yi sadaka da wani abu daga cikin abin da Allah ya maka arziki da shi. Ka san wani abu wanda wani bai sani ba, ka sanar da shi. Ka ciyar da wani abu daga cikin abin da Allah ya maka arziki da shi. Kana da kaifin basira da gano abubuwan da ba kowa zai iya ganowa ba. Ka zo ka samu wani al'amura sun rikice masa, ka ba shi shawara, ka ba shi mafita. Ka ciyar da wani abu daga cikin abin da Allah ya maka arziki da shi. Allah ya baka kuɗi, ka ga wani mabuƙaci, ka ɗiba daga cikin wannan kuɗin ka bashi. Shi ma ka ciyar da wani abu daga cikin abin da Allah ya maka arziki da shi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, ay wa yunfiquna mimma razaqnahum. Suna ciyar da wani abu, suna ɗiban wani abu daga cikin arzikin da muka ba su, suna ba mabukata. Wannan ita ce sifar su ta uku. Na farko imani, na biyu tsai da sallah, na uku taimako ga masu bukatan taimako. Wannan ciyarwan ya ƙunshi zakka, ya ƙunshi ba da sadaka, ya ƙunshi taimaka ma mai buƙatar taimako. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara cewa wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Sannan su masu jin tsoron Allah nan su ne waɗanda suke imani da duk abin da manzan Allah ya zo da shi, abin da aka saukar ma manzan Allah da shi, alƙur'ani ne ko kuma hadisan da suka fito a wajensa wanda su ma Allah ya sanar da su ya sanar da shi wa'annan hadisan, sai dai ba ta hanyar alƙur'ani ba. Wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da ya fito daga wajen manzan Allah wahayi. Yu'minuna bima unzila ilayka Wannan yu'minuna bima unzila ilayka din yana fassara ma'anan yu'minuna na farko. Allazina yu'minuna, waɗanda suke imani, suke imani da mene? Dama mun ce imanin shine ka yadda da duk abin da ya fito daga wajen manzon Allah. To a nan ba a faɗi abin da za a yi imanin da shi ba, sai dai aka ce bil ghaib, kuma suna yin imanin nan ta hanyar labarin da annabi ya ba su, ba wai sun ga an yi a gabansu ba. To aya ta gaba kuma tana fassara wani irin imani ake nufi, yu'minuna bima unzila ilayhi, suna yadda da duk abin da ya fito daga wajen manzon Allah, abin da aka saukar masa da shi na alqur'ani da hadisai. Yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika. Hakanan suna yin imani da abin da Allah ya aiko da shi na littattafai kafin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai imani da abin da Allah ya saukar kafin zuwa da manzan Allah, ka yadda ne kawai, ba a buƙatan ka yi aiki da shi. Kai za ka yi aiki da abin da aka saukar ma manzan Allah da shi. Wanda aka saukar ma annabawan da suka gabata, ka yadda da su, amma ba za ka yi aiki da su ba. Sai in wani abu da ya zo musu shi ma ya zo ma manzan Allah, sai ka yi aiki da shi saboda ya zo daga wajen manzan Allah, ba saboda ya zo daga wajensu ba. Ko malaman usulul fiqh da suke ɗaukan shar'u man qablana a matsayin dalili da hujja, masdari daga cikin masadirut tashri, sharaɗin shar'u man qablana ɗin ya zama ya zo a Qur'ani ko hadisi. Amma shar'u man qablana ɗin da ya zo a cikin Bible ko ya zo a cikin tatsuniyoyi ko Isra'iliyat, ba ruwanmu da su. Ba mu da tabbas ɗin ma shar'u man qablana ɗin. Amma abubuwan da Alƙur'ani ya hakaito mana na cewa shari'an annabawan da suka gabata ne, to yana zaman mana hujja idan ba mu samu wani abu da yake karo da shi ba daga cikin abin da manzan Allah ya tabbatar mana da shi. Kamar yadda Allah yake cewa min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard, har zuwa ƙarshen aya da makamantan wa'annan shar'u man qablana din da ya zo a cikin Alƙur'ani kenan. Yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Yani Alqur'ani yufassiru ba'dahu ba'dan. Sifar farko, allazina yu'minuna bil ghaib. Idan baka fahimci me ake nufi ba, to wannan ayat tana ƙara fito da ita fili. Ma'ana suna imani da duk abin da ya fito daga wajen manzan Allah, suna imani da abin da aka saukar ma manzannin da suka gabata. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma suna da tabbas din akwai ranar lahira, ba sa kokonto akan cewa akwai ranar lahira, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna. Kuma cikakken abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake amfani da shi wajen bambance ɗan wuta da aljanna shine fayil ɗin kowa. Fayil ɗin kowa, abin da ka aikata mai kyau ko mara kyau. Waɗannan fayil ɗin su Allah yake dubawa, a ƙarƙashinsu ake fitar da ɗan wuta da ɗan aljanna. Amma waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai musu baiwa na ba su cancanci shiga aljanna ba ya shigar da su aljanna ta ƙarƙashin ceto ko ta ƙarƙashin wasu abubuwa, waɗannan saɓanin asali ne. Amma asalin abin da Allah ya shimfiɗa cewa kowa za a yi masa hisabi akan abin da ya aikata, ko ya shiga aljanna ko ya shiga wuta. Amma akwai wasu istisna'i wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake yi cikin hikimarsa da rahamarsa, wanda ya cancanci a kai shi wuta a kai shi aljanna, saboda wani babi daga cikin babubukan da musulunci ya tabbatar. Yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Wa'annan su ne sufofin nasu. Wanda bai san me ake nufi da masu jin tsoron Allah ba, to Allah ya ba da amsa da kansa. Su ne wa'anda suka haɗa sifofi guda uku: sifar imani, sifar tsai da sallah, sifar taimakawa ga mai buƙatar taimako. Sifofi guda uku. Imanin nan ya ƙunshi imani da duk abin da ya fito daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙunshi imani da abin da aka saukar ma sauran manzanni. Ya ƙunshi imani da ranar lahira. Duk wanda ya haɗa waɗannan abubuwan, to ya shiga cikin masu tsoron Allah da za su amfana da Alƙur'ani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara da cewa ula'ika ala hudan min rabbihim Wa ula'ika humul muflihun. Wa'annan ala hudan min rabbi, suna kan shiriya, shiriya wadda ta zo daga wajen ubangijinsu. Ula'ika ala hudan min rabbi. Hudan ɗin nan da aka ce hudan lil muttaqin, gashi an ƙara maimaitawa. Ula'ika, wa'annan da suka haɗa sufofi guda ukun nan, ala hudan, suna kan shiriya. Wace irin shiriya? Min rabbihim, shiriyar da ta zo daga wajen ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun. Kuma wa'annan ɗin, wa'anda suka sifanta da wa'annan sifofin, su ne masu rabauta. Su ne masu rabauta da samun yardar Allah. Su ne masu rabauta da shiga gidan aljanna. Su ne masu rabauta daga kuɓuta daga shiga cikin wuta. Wannan takaitaccen tarjama kenan akan wa'annan ayoyin da suka zo a farkon Suratul Baqara. Za mu karanta wani abu ko yaya ne daga cikin littafin. Insha Allah karatu na gaba za mu yi li'irabin wa'annan ayoyin, sannan mu ƙarike abin da ke da alaƙa da su, sannan mu ɗauko wasu ayoyin. Al-Imamu Jalaluddin al-Mahalli yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Baqarati madaniyatun wa hiya 286 aw 87 aya. Suratul Baqara, wannan sura ce wadda ake kiranta da Suratul Baqara. Suratul Baqara ɗin nan khabar ne li mubtada'in mahzuf. Hazihi Suratul Baqara. Wannan ita ce Suratul Baqara. Ma'anan Suratul Baqara, suran da kissa akan wata shanuwa mai ban mamaki ya zo a cikinta. Kusan a Ƙur'ani gaba ɗaya babu inda kissan Baqara ta zo sai a cikin wannan sura, shi yasa ake kiranta da wannan sura. Madaniya, ita wannan suran sura ce wadda ta sauka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga garin Makka zuwa garin Madina. Ko da ba a garin Madinan ta sauka ba, ana kiranta da Madaniya in dai ta sauka bayan hijira ne. Wahiya, ita wannan suran, mi'atani, tana da ayoyi guda 200. Wa sittun wa samanuna aya, tana da ayoyi 286. Wannan ayoyi 286 a wajen makarantan Kufa kenan. Au sab'un, a wajen wasu makarantan su kuma, su ne makarantan Basra. Makarantan Basra kaman Abu Amr ibn al-Ala. A wajensu Suratul Baqara tana da ayoyi 270, 287. A wajen ƙurra'ul Kufa 286. Saɓanin da ke kai, saɓanin malamai akan yawan ayoyin Suratul Baqara, maganganu huɗu muke da shi ba biyu ba. Sai dai Jalaluddin al-Mahalli ya wadatu da faɗin biyu, ya ƙyala sauran biyu. Magana na farko, Baqara ayoyinta 286. Wannan shine a wajen malaman Kufa kenan. Magana ta biyu, ayoyinta 287, wannan a wajen malaman Basra, makarantan Basra. Magana na uku, ayoyinta 285, wannan a wajen makarantan Makka da Madina, Al-Hijaz. Magana na huɗu, ayoyinta 284, wannan shine a wajen makarantan Sha, su Abdullahi ibn Amir kenan. Wannan game da ayoyin Suratul Baqara. Babban malami Majduddin Al-Fairoz Abadi a cikin littafinsa Basair Zawut Tamyiz yana cewa Suratul Baqara ta ƙunshi kalmomi ɗaya bayan ɗaya, kalmomi guda 6,121. Kalma kalman da suka zo a cikin Suratul Baqara 6,121. Ya irga, in za ka iya irgawa ka jaraba, amma dai ya zama ka san aqsamul kalima, kana iya bambance suna da fi'ili da harafi, kar ka haɗa kalma biyu a matsayin ɗaya, ko abin da ba kalma ba ka ɗauke shi a kalma. Tana da kalma, kalima, kalima bayan kalma 6,121. Fairoz Abadi bai tsaya a nan ba, har da harfofi na Suratul Baqara sai da ya irga. Yake cewa tana da harafi ɗaya bayan ɗaya Har guda 25,500. 25,500 yawan harfofin da suka zo a suratul Baqara. Ma'ana malamai su irga ayoyi, su irga kalmomi, sannan su irga harfofi. Bayan nan bismillahir rahmanir rahim. Insha Allahu dai saboda shimfiɗa ga sura, yani kusan karatun namu saboda yanzu dare ya ja sosai, kuma mun yi dogon karatun da akwai gajiya, kusan awa 2.5 muna cikin karatu, ya zama tarkizin ya ɗan yi ƙasa. So za mu haƙura da karanta abin da Jalaluddin Mahalli ya faɗi game da waɗannan ayoyin da yin ayoyin li'irabi zuwa karatu mai zuwa insha Allah. Karatu mai zuwa za mu yi musu li'irabi, sannan mu karanta abin da Jalaluddin Mahalli ya faɗi, sannan mu ɗebo ayoyin da suka zo na gaba. Muna fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya